APC na shirya dabarun samun ƙuri'u a dunƙule daga yankunan kudu da arewa ta tsakiya a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2027. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Sanatar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha, ta ce ba za ta taɓa sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC ba duk da yawan roƙo da tayin da wasu masu alaƙa da fadar shugaban ƙasa da kuma wasu daga cikin abokanan aikinta suka yi mata. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce hauhawar farashin kayayyaki ya jefa miliyoyin 'yan Najeriya masu matsakaicin samu ƙangin talauci. Wani jirgin sama mai zaman kansa na kamfanin Flybird ya yi saukar gaggawa a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Malam Aminu Kano a safiyar Lahadin nan bayan matsalar da ya samu. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya kammala rangadi a ƙananan hukumomi 34 na jihar, inda ya buɗe wasu ayyuka da gwamnatinsa ta aiwatar da kuma waɗanda shugabannin ƙananan hukumomin suka yi, tare da ɗora sashen wasu ayyukan. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi follow, ku like, ku sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.